Wajen masoyan Nura M Inuwa yau tamkar sallah ce, babbar rana ce. Kasancewar yadda mawaƙin ya zage damtse kuma ya cika alƙawuran da ya ɗauka wa masoyansa, tuni dai masoyan sun fara yabawa kuma har sun fara celebrating. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Kamar yadda dai muke bibiyar Nura M Inuwa kuma muke kawo muku abubuwan da ke faruwa. Take mun kawo muku waƙa 10. To yanzu ma ga ƙarin guda huɗu Nura M Inuwan ya saki. Ta ɗaya cikin na 14 ita ce ta 11, Mu Ji Tsoron Allah, sai kuma ta 12, Mai Haƙuri, sai kuma Fatima, sai kuma Tauraro. Duk a cikin waƙoƙin Ni da Ku, waƙoƙin zafafan album ɗinsa. To za mu iya cewa zuwa yanzu Nura M Inuwa ya saki waƙoƙin album guda, ko kuma ya fara sakin har cikin ɗayan ma. To wannan za mu iya cewa tabbas abin a yabawa Nura M Inuwa ne, kuma ya yi wannan abin a cikin ƙasa da 24 hour ya saki waƙa 14. Don haka 'yan uwa, gaskiya mutane yawa sun ji daɗi, musamman mu kan wannan channel ta MGM Hausa Tech mun ji daɗi kuma tabbas mun yaba wa Nura bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi na hanyar farantawa masoyansa da zafafan waƙoƙi har waƙa 14 a rana guda kawai. Sai dai yanzu muna jiran sauran waƙoƙin, amma ko a haka Nura M Inuwa tabbas ya yi ƙoƙari kuma ya nuna bajinta. 'Yan uwa, har yanzu muna jiran tafka muhawarar ku akan waɗannan zafafan waƙoƙi. Shin wace waƙa tafi burge ka a cikin waɗannan waƙoƙi 12, kuma wace ka fi so, kuma wace tafi daɗi, sannan wace waƙa ce tafi ma'ana, ko kuma wace waƙa ka daɗe dama kana jira? Don haka muna jiran sauraro mu ji ra'ayoyinku masoya, domin mutane da yawa sun fara bayyana ra'ayoyinsu. Sannan hanyar da za ku saurari waɗannan waƙoƙi kai tsaye shine ta hanyar YouTube channel ɗinsa mai suna Nura M Inuwa Official. Mutane da yawa sun fara tambaya na inda za su sauke su, domin ga su waƙoƙin sun san an saki amma ba sun kasa sauke su. To insha Allahu zan yi bidiyo a gaba yanda za ku bi ku sauke wannan waƙoƙi a cikin YouTube ɗinku ba tare da kun sha wahala ba. Don haka ku danna mana subscribe, ku yi liking ga wannan bidiyon, ku yi sharing. Mun gode, ku huta lafiya.